Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga mu cikin yardan Allah da ni'imar Allah Amina. Allah ya samu daga cikin mahajjatan wannan shekara. Gobe Alhamis za mu yi tsayuwan Arafa, za mu kwana a Muzdalifa, shagargarin ranar Juma'a 10 ga watan Zulhijja za mu je wato Jamra, za mu yi jifa kamar yadda manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama ya koyar, ya aikata, kuma Alƙur'ani ya ƙunshi hakan, inda Allah yake cewa wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi. Wanda wannan ayar tana magana ne kai tsaye, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, akan wato jifan da ake yi a kwanukan Mina, wanda yake farawa daga ranar 11 ga watan Zulhijja, wato bayan an yi tsayuwan Arafa an kwana a Muzdalifa. Na yi karo da wani bidiyon mutuminmu wanda muka yi magana baya a kansa, daga cikin masu da'awar cewa Ƙur'ani kaɗai suke bi, wanda yake maganganu na rikita mutane game da addininsu, wanda abin mamakin wannan mutumin yana da'awan cewa yana kira da a ƙyale kowa ya addininsa, a daina taɓa ma kowa addininsa. Mu kuma mun shagaltu da ibadanmu da koyar da mutane abin da muke kai. Zai wahala ka gan mu mun tasa masu aƙidarsa, muna caccakansu, muna bibiyan abubuwan da suka yarda da shi. Ma'ana ba ma tonansu. Yanzu halin da ake ciki su ne suke tonan masu aiki da hadisan manzan Allah wajen fahimtar Alƙur'ani da aiki da Alƙur'ani. Lokaci bayan lokaci zai zaƙulo wani abu ko za su zaƙulo wani abu wanda muke addini da shi, su rinka izgili, suna faɗan maganganu na tada hankali a kansa, wanda in dai zaman lafiyan suke so kamar yadda suke faɗi a baki, to dole su bi a hankali. Ɗaukan abin da mutane suka yadda da shi suke addini da shi, ka zo kana izgili da shi, ba a ce dole sai ka yi ba, ba a ce dole sai ka yadda ba, amma ka daina taɓa ma mutane addininsu kana izgili da shi. Wannan abu ne wanda yake haifar da tashin hankali a cikin al'umma, musamman ma abun ba ana yin sa a ilmance ba ne. So a wannan bidiyon yana izgili akan jifa da ake yi ranan wato 10 ga watan Zulhijja da 11 ga watan Zulhijja da 12 ga watan Zulhijja da kuma 10 ga watan Zulhijja, wanda a fiƙihance ana kiransa da suna Ramyul Jimar, Ramyul Jimar ko Ramyul Jamarat. To Hausawa ban san inda suka samo kiran wannan jifan da suna jifan sheɗan ba. Babu wani hadisi ingantacce wanda ya tabbata daga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wannan ramyul jimar ɗin ana kiransa da suna jifan sheɗan. Wata tarjama ce ta Bahaushe da ba ta da asali. Mu muna yin jifan sheɗan, wato mu muna yin wannan ramyul jimar ɗin ne wanda Hausawa suke ce da shi jifan sheɗan, saboda Annabi ya koyar da mu. Kamar yadda muke Amina yanzu saboda Annabi ya koyar da mu haka, gobe za mu yi tsayuwan Arafa saboda Annabi ya koyar da mu haka, za mu kwana a Muzdalifa saboda Annabi ya koyar da mu haka. To haka nan za mu yi ramyul jimar saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu haka. Annabi bai ce mana shedan za mu jefa ba, mu ma ba ma yi da niyyar jifan shedan. Hasali ma idan an gama jifan ana yin addu'a a wajen. Wurin da ake jifan shedan ai ba a ce za a yi addu'a ba, ba a ce wurin addu'a wurin an san addu'a ba, ibada muke yi, ba muna yi da niyyar jifan shedan ba. Kiran abin da jifan shedan wani abu ne wanda ba mu san masa asali ba, face sai a wasu hadisai raunana. Al'imamu Suyuti da wasu malamai sun bibiyi hadisai waɗanda suke da alaƙa da jingina wannan ramyul jimar ɗin da shaiɗan, wato cewa Annabi Ibrahim ne da Ya tsaya a wa'annan jimar ɗin, kowane jamra ya tsaya sai shaiɗan ya bayyana masa, sai ya ɗauki dutse ya jefe shi. Duk in ya bayyana masa ya ɗauki dutse ya jefe shi. Sai aka tabbatar da hakan domin tunawa da abin da Annabi Ibrahim ya yi, kamar yadda sa'ayi tsakanin Safa da Marwa wanda Alƙur'ani ya tabbatar, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albaita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Riwayat da yawa suna cewa asalin ibadan shine sa'ayin da Hawa ta yi tsakanin Safa da Marwa domin nemo maɗanta ruwan da zai sha. To kasancewan abin asalinsa haka baya nufin dan hakan ake yi. Hakanan wannan raimul jimar ɗin da muke yi, dan wai asalinsa Annabi Ibrahim shedan ya bayyana masa ya jefe shi, baya nufin mu ma shedan ɗin ya bayyana ko mana ko muna yi da niyan wato jifan shedan. Ko kaɗan abun ba haka yake bane. Kuma shi ma riwayan cewa Annabi Ibrahim ya jefi shedan a wurin babu wata tabbatacciya ingantacciyar riwaya. Mu masu aiki da hadisi wajen fahimtar Alƙur'ani da aiki da Alƙur'ani, ba za ka ɗauko kowane hadisi ka ƙalubalance mu da shi ba. Za ka ɗauko hadisin da ya tabbata ingantacce ne a wurinmu kai mana magana a kansa. Amma ka ɗauko hadisin da bai inganta ba, to ɓata lokaci ne ma a waiwaye ka a kai, sai dai a yi maka dariya a kai. Takaitaccen bidiyon da na so kenan yanzu in yi a wannan lokacin, ba lokaci ne na karatu ba, amma ƙaddaran sawa haɗuwana da wannan bidiyon kuma muna cikin aikin ya sa ne wannan takaitaccen bidiyon. Ba mamaki bayan sallah mu ƙara bi ta kan mas'alar da matsaloli masu kama da ita. Sallallahu ala nabiyyi.